Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za ku saurari wannan karatu ne wanda ya zamo kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yaya Lakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara ma a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta Alƙur'ani. Yau an shirya za a faɗi wani abu daga cikin wafati na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya samu dace. Annabi ya ce taraka alaikum wa'izataini, na bar muku wa'azi guda biyu, ahaduhuma nadiqun wa akara janibun, wata riwaya salitun. Na bar muku wa'azi guda biyu, ɗaya mai magana, ɗaya mara magana. Qalu ya Rasulullahi wa ma huma? Sahabbai suka ce ma'aikin Allah, menene wa'annan guda biyu? Yace annadiqu huwa alquran, mai magana shine alqur'ani, wanda ba magana almautu shine mutuwa. Annabi ya ce wa'annan wa'azi ne ƙwaya biyu, ɗaya na magana, ɗaya baya magana. Mai magana alqur'ani, bayan ni qur'ani zai ce yi nan, tsaya a can, koma can, kar ka bi can, dawo kai nan. In ka riƙe shi ba za ka bata ba. Shi kuma wanda baya magana, manzo Allah ce shi da mutuwa. Yace to wannan wa'azi ne guda biyu ta tsakiyar sahabbai. Ya ayyuhal ashab, aina Ibrahim khalilur Rahman? Manzo Allah yake tambayar sahabbai, ina Annabi Ibrahim wanda yake badadin Ubangiji, ake cewa abokin Allahu? Wa aina Musa kalimullah? Ina Annabi Musa wanda yake zance da Allah ko abokin zancen Allah? Wa aina Isa ruhullah? Ina Annabi Isa ruhullah? Wa aina Nuhu kaza? Ina Annabi kaza? Shine Annabi Nuhu mai shawara da Allah, wato abokin shawara Allah. Duk sabai da suka gama bayani, manzo Allah ce ka allam yakalqu aw lam yakunu. Wayannan duk annabawan mutanen kirki. Manzo Allah ce wallahi ka ce ma Allah bai kage su sun yi rayuwa a wannan duniya ba, aw lam yakunu, kamar ba su zama annabi a gari kaza da gari kaza da kaza kaza ba. To sai manzo Allah ce wa hal shay'un, ku wani abu ne zai tsare ku anil bawari ga barin mutuwa? Yanda fa annabawan can suka aikata aikin alheri, Allah bai ƙyale su ba dan aikin alherin su ya kashe su. To haka kuma Allah ba zai ƙyale ku ba. To fatan Annabi alaihi salatu wasalam wa'azi ne da ba wa'azi kamar sa. Shi yasa kullum an ce da ni a wafati sai in dan kauce maka kaɗan. To kuma aka ce ai wa'azi ne, nace gaskiya ne kuma wa'azi ne. Annabi alaihi salatu wasalam gaba ɗaya a rayuwarsa ta duniya ya samu shekara 63 a wata ruwaya da wata 3, a wata ruwaya da wata 2 bar duniya gaba ɗaya. Ya shekara 53 a Maka, ya zo shekara 10 da wata 3 a Madina. In ka haɗa shekara 63 da wata 3 kenan. Iya rayuwar da manzon Allah yake nan a duniya gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wasalam kamar inda aka sani, rayuwarsa da ya a Maka ya kafa addinin musulunci, sannan ya ɗauko yanda za a yi aiki da shi ika shi Madina.
Me idan yau a Maka ba a yi kashe-kashen tsarin addini ba ya tabbata a Maka? Saboda kafirci na mutanen Maka na wannan zamanin. Wannan ta sa Madinawa, kuma na sha faɗa, duk annabin da Allah ya aiko shi wani gari, to da wuya a tabbatar da addini a garin, sai an bar wannan gari inda annabin yake. Wasu baƙi guraba'u sun karɓi wannan annabin ya je ya tare, saboda mai alƙurbi hijab na kusa da kai baya ganin ka da kima da daraja, dama haka tsarin abin yake akwai. Wannan ta sa mutanen Maka ba su karɓi manzon Allah da muhimmanci ba. Duk wanda yake a Maka in bar da 'yan sabon nan tsirari da suka biyo annabi, duk wa'annan gidaduwan na Maka makotansa gaba da baya dama da hagu ba su yarda da kalmar la ilaha illallah ba. Dama rigima aka yi da su gaba ɗayan su, sai da manzon Allah ibar makan gaba ɗayan ta ida Madina. To mutanen Madina ansar, shi sa ake ce musu ansaru, mataimaka manzon Allah. Su suka rungumi addinin musulunci aka ba shi, suka ɗauki matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu da gonakinsu da raƙumansu da komai suka danka a hannun la ilaha illallah Muhammadar. Dama kaskace suka ce mu ban bai Allah mun bai manzon Allah kanmu gaba ɗaya. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya zama ɗan Madina ya zauna a cikin su. Annabi alaihi salatu wasalam aka zo aka shimfiɗa yadda addini yake, har aka kai kan annabi ya samu kansa a shekara 10 da wata ɗaya a cikin Madina. Annabi alaihi salatu wasalam yana gaya sahabbai, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni a rana ta Litinin, kuma na yi hijira a ranar Litinin, an haife ni a ranar Litinin, na kama rashin lafiya a ranar Litinin, sannan zan yi wafati a ranar Litinin. Dama kamar da Allah ya ce. To mu datse saboda ina da ɗan tsawo. Annabi alaihi salatu wasalam a lokacin da ya samu waɗannan shekaru an gama kafa addini, sallah ta tsaya biyar ana yin ta da kanta, azumin Ramadan ana yi guda 30 ba ɗaya, dama ba wani wata mai 30 na sha faɗa 29 ne. Amma fa in gumma alaikum, annabi ce idan ya ɓuya a gare ku aka duba ran 29 ba a gan shi ba, faqadru lahu 30 min sha'ban, ku kaddara ku ƙirga mu kwana 30 watan sha'ban, ba mu da wata mai kwana 31, ko an gan shi a 30 ko ba a gan shi ba, washe gari ɗaya ga watan azumin Ramadan za a ɗauke shi. To annabi ya shimfiɗa azumi a ina? A Madina aka shimfiɗa shi. Ba a taɓa yin azumi a Maka ba, ba a taɓa yin sallah biyar a Maka ba, sai a Madina aka fara yi. A Madina ne aka shimfiɗa tsarin aikin haji. Annabi ce farlan haji guda kaza, abin da yake ɓata shi kaza, dokokinsa guda kaza, a Madina aka shimfiɗa shi. Ko da aya ta sauka a Maka ba aiki da ita a Maka ba sai da aka da Madina. Sannan a Maka ne aka kafa la ilaha illallah ta tsaya cir da kanta, aka rinka karɓarta ana shiga addinin musulunci. Sannan a Maka ne tsarin wannan shika-shikan dai a taƙaice guda biyar na zakka ta tabbata. Zakkan nan guda uku ce, akwai ta kuɗi, akwai ta noma ita zakka, akwai ta dabbobi, dama zakka uku ce. Ko wa'annan annabi tsara in ta kuɗi ne sai kai level kaza ga yanda za a yi, idan akuyoyi ne ga tsarin su, idan raguna ne ga tsarin su, idan shanu ne ga tsarin su, idan ya kai raƙumai ne ga tsarin yanda ake zakka. Ya gama sun faɗa wannan. Wannan an yi shi a shekara 10 ɗin nan wacce annabi a Madina. A shekara 10 nan manzon Allah ya yaƙi 77 dan aka kafa kalmar la ilaha illallah. Addinin sa sai da ikai gabas da yamma, kudu da arewa a wannan zamanin kan manzon Allah ba duniya. A Makka ne, ai a Madina ne aka yadda ka auri mata guda huɗu. Wani wanda ya to daga Maka ya zo Madina, matansa takwas, akwai mai mata 19, akwai mai 21. Manzo Allah ce to Allah ya saukar da aya, fankihu ma qaba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba, fa in kiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum. Itara shi ce to Allah ya ba da umarni duk mai mace kaza ya rage ƙwaya huɗu zai kawai. In sabon aure ne kai guda biyu ko kai uku. In ba ka da adalcin da za ka yi waccan dariya wannan ka mata kai guda ɗaya. Ɗayan ma in ba ka da adalci, aw ma malakat aymanukum, ka sai ku yanga wacce daman ku ta mallaka ka ajiye ta, sai ma shara ta ma wanke wanke, in ka buƙace ta ga ta nan shikenan. In ba za ka yi adalci ga ƴa ta halal ba kenan. Wannan a Madina aka yi shi. Haƙƙin makotaka, haƙƙin zumunci, haƙƙin iyaye a Madina aka ba shi. A Maka duk ba a yi wa'annan abun ba. A Maka za ka samu mutum ya cakun babansa ya haɗa shi da jikin bishiya akan wasu abubuwa.
Ba wani doka da ta ce a kaza, amma da aka dawo Madina Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana in ma yablughanna kaza kaza har zuwa ƙarshe. Aka tsaye da doka, idan mutum ya zagi babansa ba ma duka ba, ka ce da babanka banza, za ka shekara 7 a cikin wutar jahannama. Sai dai ka je ka durƙusa gabansa ka nemi gafararsa, kuma sannan ka yi mai hidima irin wacce sai ka yi shekara 7. Manzo Allah ce kada mai hidima ba kakkautawa, ko da ya yafe ma wannan bakwai sai ka yi to Allah zai kalla ya dan yafe maka, amma in babanka ya yafe akwai haƙi na Allah shi kuma akan ka. A Madina aka yi. To dai a taƙaice duk wasu dokoki sai da aka da Madina annabi ya haɗa su gaba ɗaya, ya tara sabai sai ya ce da su to zan yi hajjatul wada'i, zan yi haji in je in ban kwana da Ka'aba. Annabi ya faɗi wannan kalma, ya tara mutane wanda ba su da adadi. Tun da Madina take ba ta taɓa tara mutane wanda manzon Allah zai fita da su aikin haji kamar wannan shekarar ba. Wanda ya niyya ya je, wanda bai niyya ba ma a nan niyya ta shiga, domin annabi ya ce zai je hajin ban kwana. Haka ya ɗauki mutane, aka ce 40,000, aka ce 50,000 ne aka tafi da su wannan haji. Annabi alaihi salatu wasalam ya fito, aka ɗaura taguwar tsakanin da za a ɗaura mata, ya ce duk mai guziri ya taimaka da wanda bai da shi. A nan annabi alaihi salatu wasalam ya fito zai tafiya, mata na hanyoyi suka rinka fitowa suna tambayoyi, dattawa aka jera su a hanya, da ya to tsowata ya ma'aikin Allah ni kaza kaza, sai ce to kai kaza. A nan aka samu afoyi kala kala wacce annabi yayi. To sai da manzo Allah ya je Maka, bayan ya je Maka ranar Arfa
Da Annabi Isa da Annabi Iliyasa, duk wani annabi da ka ji labarinsa ya koma ga Allah, 124,313 ɗin nan duk sun koma ga Allah, ya ce saura mu uku kawai. Annabi Iliyasa shine ƙarshen mutum wanda zai mutu a duniya gaba ɗayanta, shine wanda zai wafati. Annabi Isa ɗan Maryam nan gaba zai dawo, zai wafati a ainihin Maka, nan zai zo ya zauna. To ga Annabi Muhammadu, ya ce to sun riga mu wa'annan kuma suna cikin alkhairi. To ni ma Jibril ya zo ya ga a cikin watan Rabi Awwal na zo duniya, a watan Rabi Awwal zan koma alkiyama. Saboda ku shaida wannan annabi baya ƙarya, kuma ya tara sabai ya gaya musu watan Rabi Awwal zan koma ga Allah. To sabai wannan magana sai ta zama wata iri. A wata ruwaya manzo Allah bai gaya musu wannan magana ba, kawai aya ija musu. Yana jan wannan aya sai ya kame harshen sai ya shiru. Sabai sai aka tafi ana ta munna. Wasu suka ce to ya kamata a shirya wata walima cikakkiya, wani kawo rago, wani kawo raƙumi, wani kawo kaza, aka tattara abubuwa da yawa. Aka zo aka yanke yanke, aka ce a gayyato annabi, wani ce a kar a gayyato shi, idan muka shirya tasa shi akan kansa sai a gayyato shi. Aka zo aka yi walimomi, sai ba a ga Umar ba a walimar, ba a ga Abubakar Siddiqu ba. So suka ce a me Abubakar ya aikata? Kowa ya zo ina murna, an ga farkon Alkur'ani, an ga ƙarshen sa, kuma ana aiki da shi cikin murna. Wannan abu ne na murna, abu ne a nuna manzon Allah ana farin ciki da shi. Kai da kai da kai ku je gidan Abubakar ɗan Kuhafatu ku ce me hujjarsa, kowa ya zo shi bai zo ba. Wakilai suna zuwa ƙofar gidan Abubakar suka tara an kulle ƙofofi, tagogin gida an rufe. Suka buga, suka buga, suka buga. Asma'u ta zo, ta zo ta buɗe, yaya mun zo gun mahaifinki ne, ba ku gani ma na baro gidan miji na zo ba, shi ya aika muka zo, yana cikin gida ba lafiya. Aka je aka samu Abubakar yana ta kuka, idan sa ya rami. Aka zo a gaya sabai su sayar na Umar, su sayar na Usman, su Kasha suka to, Abubakar me ya same ka, ba ka da lafiya? Ya ce wallahi na da lafiya, amma baka kyautata mana ba, ana walima kai kana nan. Ya ce wallahi waliman nan ni ba za ta ci a gona ba, saboda wannan aya da annabi ya karanta na ji ƙanshin wafatin Annabi Muhammad a jikinta. Kun san ban addini ya cika ba, to sai kuma a fara ci baya, ci baya za a daɗai. Saboda haka ni abin da na fahimta kenan, wayannan sabai tunaninsu duk bai ba su wannan aya haka ta zo ba. Suka koma inda ake lima, jama'a ku tsaya, Abubakar Siddiqu ya ce wannan aya da annabi ya karanta ya ji ƙanshin wafatin manzon Allah a cikinta, shi yasa shi abun ba zai ma daɗi ba, zai rabu da manzon Allah kuma ya zo yana walima. Wannan walima sai dai ta bakin ciki kawai. Shi yasa illa zamci gidansa ake ta kuka tunda aya ta sauka ake kuka. Sabai gaba ɗaya suka rungumo aka zo gidan Abubakar, ana shiga i fito, suka ga yana bin jikin garu duk ya rame.
Idan a karanta musu aya isa ke musu bayani. Wannan ta sa sai dai Ali tashi ice ku tsaya ina zuwa. Izo har gida gun manzo Allah ya Rasulullahi, muna gayyata ka gidan Abubakar Siddiq. Yace lafiya? Yace lafiya. Yace to kuma je. Manzo Allah izo yana zuwa ita sabai ita jin kuka da ihu a gidan. Ina ya ce Ali kace da ni lafiya? Ya Rasulullahi lafiya. Ban basu suna wa'annan abubuwan daga nesa aje su ba, amma na bar suna yin kukan ciki. Annabi shigo sai dai Ali ce to ya ma'aikin Allah, Abubakar ya ce wannan ayar ya ji ƙanshin wafatinka a ciki, haka ne? Ya ce sadaka Abubakar Siddiqu. Abubakar Siddiqu ya gaskiya. Wallahi wannan aya tana nuna na zo muku da alkhairi kuma zan koma zuwa ga Allah da alkhairi. To anan ne yake bayyana musu. To a taƙaice har watan safar ishigo, da watan safar ishigo sai manzon Allah ya kama rashin lafiya. Dama yana yawan ciwon kai bari ɗaya wani lokacin. Idan yawan nan ciwon kai bari ɗaya, Annabi alaihi salatu wasalam yakan yi ruqya da laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka zuwa ƙarshe. Yana kamawa haka, in yi zo gun saki sai haka. Ko yanzu duk ƙarfin ciwon kai in kai wannan ka zo gun saki na to kakka faɗi ta'un ɗin, ka ce saki sai ka haka duk ƙarfinsa, wallahi ko na ajali ne a lokacin sai ya sake ka, sai dai idan maka. A yanzu in mutum na ciwon kai ka kama masa ka riƙe laqad radiyallahu iya gun saki sai ka saki haka, ko ka ce shi ya riƙe da kansa take anan duk ko da haka yake an ɗaure maza ka ce ya riƙe, in ya ka faɗa ka ce ya saki, ce ne saki hannunka, in ya saki ka ce jijjiga kan na ko ina zai ce ma babu a lokacin gaba ɗaya. To Annabi Muhammadu yana yawan kama kansa shi kansa da wannan ayas. To bayan Annabi alaihi salatu wassalam yawan na rashin lafiya, rashin lafiya ta matsa ta matsa, sahabbai suka zo suka taru. To shi Annabi ba ya shan magani, wani ko baya ba shi magani ce ungwata, wani ko baya iya kama mai ice za a yi ma kaza ba a yi masa, sai dai shi iwa kansa, ko in ka zo ima ko ice wane i masa. Annabi yana wannan. To wannan rashin lafiya ta tsananta har Annabi ta kai baya fitowa waje. Sabon kalin su itaki, wai su ce ai dama ya ce zai fati a wannan lokacin ne kaza kaza, har ta kai dai ya tara sabai, ya ɗau matashin kai ya tada kai da shi, ice Fatima ja jikina, ta ja jikinsa i zauna. Ina Ali a cikin ku? Ice gani, ce zo. Ina Falal dan Abbas? Ice gani, ce kai ma zo. Ina Abdullahi bin Abbas? Ice gani, ce kai ma zo. Ina Usama bin Zaidu? Ice gani, ce zo. Ya tara wa'annan. Sannan manzo Allah sai ce ina Shuqran maula Rasulullahi? Gani, ice kai ma fito. Ina Haula? Ice gani, ce kai ma zo. Ina Abbas? Ice gani, ce fito. Manzo Allah sai kalle su wa'annan gasa an jera su a gaban sa, sai ce ku yi haƙuri, zuwa na gunku alhairi ne, in tafi ma daga gunku alhairi ne. Wani wata ne wannan? Aka ce Rasulullah shine watan safar. Watan gobe ba? Ice aka ce watan Rabi Awwal. Ice to ku yi haƙuri, watan Rabi Awwal in ya kama 12 ga shiran Litinin da asuba zan bar duniya koma gun Ubangiji na. Manzo Allah ya gaya musu wannan kalma. Sabayan kalin su ita suna kuka suka kasa mallaka kansu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina wannan ya can wannan ya nan, har dai Annabi ce to da na san haka ne da ban gaya muku ba. Ne muku wannan ne saboda wani abu da nake so in da ku. Waɗanda suka ɗan tsaya kaɗan suka yi layi, Annabi ce to za mu yi gaisuwa da ku ta ban kwana, wannan ta ɗaya ce, ta biyun ita ce ba za mu ƙara gaisa da ku ba. Ku matso, ya riƙe hannun wannan a gaisa da shi, musabiha wada'i kenan, duk Annabi ya gaggaisa da su. Bayan ya gama sai ce to mun yi ta ɗaya, saura ta ƙarshe, wanda ba mi ba ku je ku gaggaya musu, zo mu gaggaisa da su. Me hannu da su na ƙarshe wanda daga shi ba za mu ƙara gaisa da su ba. Annabi alaihi salatu wasallam ce Aliyu, ce na'am, kai kaɗai ne zaka wanki jikina idan na koma ga Allah. Amma Falal ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas su zaunar da ni su riƙe jikina. Ka san in mutum ya wafati Aliyu jinjiri ice koma sai yanda ake da shi. Ice to ya Aliyu, haka za a yi mun, a juya nan a wanke ni, a juya nan a wanke ni, ku juya nan ku wanke ni. Ina Abbas? Ice gani, ka rinka zuba musu ruwa. Ina Shukuranu? Ice gani, ce kai ma ka zuba ruwa. Ina Haula? Ice gani, ce kai ma ka zuba ruwa. Wa'annan su ukun amma su za su riƙe jikina. Ali kuma isa hannu irin ka wanke jikina. Ku wanke ni sau uku, Ko ku wanke ni sau biyu. Annabi ya musu ne ya gaya musu tsarin da za a yi masa. To manzo Allah sai ya juya sai ya ce ya Aliyu, idan kun wanke ni sai ku ɗauke ni ku ɗora ni akan gadona a gefen lahadina, wato gefen kabarin da aka min kenan. Gaba ɗayan ku sai ku fita gaba ɗaya, sai ku ƙyale ni sa'o'i kaɗan. Sai dai ana ce to har sun layi, idan muka ƙyale ka sa'o'i wani abu ne ya faru? Ce eh, Jibrilu ya gaya mun Allah zai sauko izo nan inda aka ajiye ni ina cikin lakafani na, shi da kansa imin sallah. Idan ya mun sallah, Jibrilu zai zo da mutanensa imin sallah, Mika'ili zo da tasa rundunar imin sallah, sannan Israfilu izo imin sallah, shi Azra'ilin wannan ya ɗauki ruhi na shi ma izo imin sallah, sannan rundunar annabawa za ta zo ta min sallah. Ya Aliyu, sannan ku kuma sai ku min sallah. Za ku ga dabbobi sun shigo wannan gari, za ku ga tsuntsaye sun shigo, za ku ga duwatsu suna wasu kalmomi, za ku ga bishiyoyi suna yi yadda kuka yi min sallah, su ma sallar za su yi min. Annabi alaihi salatu wassalam da ya gaya musu wannan sai sun da kansa ƙasa, ya ce to na gode, na gode, Allah ka shaida waɗanda suke nan, wanda suka yi min wani laifi, da wanda suka je suka yi wata magana ta, da wanda suka yi min wani abu da bai kamata ba, ni dai na yafe musu. Allah ka yafe waɗannan mutane, wanda na gani a idona da wanda ban gansu ba da wanda ma nake hararo sun mun wani abu yau, Allah ka ga zuciyata ni Annabi Muhammadu, Allah ka shaida duk na yafe musu gaba ɗaya. Allah kar ka tashe su ka tashe ni a mana hisabi tsakanina da tsakanin al'ummata. Kaji shi inda manzon Allah yake. Yasa ƴan uwa ake so kowa iwa ɗan uwansa nasiha, kar ka riƙe shi da wani cuta ko da wani mugun abu ko kai yama to an wa annabi ya yafe, kai kuma waye? Da aka yi annabi ya yafe, kai ma sai ka yafe. In wani baya cin arzikin wani, ai duniyar ma ba za a zauna lafiya ba. Dole sai wani wani kawaici ake zama lafiya. Annabi alaihi salatu ifaɗi wannan, ya ce shikenan sabai ya sallame su tafi. Suka tafi a dabu da ƙarshen watan Safar, manzo Allah sai ya samu sauƙi kamar ma bai rashin lafiya ba. Ya fito ya zo ya ɗaura tuta ma za a je yaƙi, za a kai, ya ce da Usama shi zai jagoranci wannan yaƙin. Annabi alaihi salatu wasalam ba a yi wannan yaƙi ga tuta a tsaye. Watan Rabi Awwal ya shigo, sai wannan rashin lafiya sai ta ɗan dawo masa haka, sai yake ɗaukan mayafi sai yake rufa, sai yake cewa jikinsa ne baya ɗin jin daɗi sosai haka. To wannan zai duba shi, wannan zai duba shi. Ranar 6 ga watan Rabi Awwal manzo Allah sai kuma taro da ya tara sahabbai, sai yake cewa da su ne muku wata kalma, na ce a cikin ku duk wanda ya taɓe min wani laifi ni dai na yafe masa, na san shi ban san shi ba laifin shi ya san laifin ne to ya ji na gaya mar, ni dai na yafe ma, roƙi Allah kuma Allah ya yafe masa, tunda ni mai haƙi na yafe, to Allah ma ina da haƙi akan kowa. Ice amma kuma kishiyar wancan da ban gaya muku ba yau zan gaya muku. Mun yi zamantakewa da ku, wasu tun daga Maka muke tare da su, wasu ma tun muna matasa, ice wasu ma tun muna yara ƙanana muka taso da su, har aka aiko da suka bi ni, na hijira suka bi ni, na zo nan, to ba mamaki ko na taɓa yi musu wani laifi, do Allah ina neman afuwa a yafe min. Manzo Allah yake tambaye su, duk wanda ne wani abu dan Allah i duba Allah ya yafe min, ba na so a gaban Allah. Ku sani Allah ba mutum ba ne, wallahi in ka taka mutum haka ice bai yafe ba sai Allah ya titse ka a gaban sanan alkiyama. Yace to ba na so a tsaye da ni a ce ne wa na kaza a zo za a rama masa, babu kyau. Tun da wuri ka zama zunufin ka, ka je wa Allah sumul. Manzo Allah ne yake faɗa wannan. Dan manzon Allah nemi afuwa a yafe masa, to mu kuma su waye da ba za ka nemi afuwa dan uwanka ya yafe maka ba? Ba zunubi mai naci kamar ka cuci dan uwanka musulmi. Naci ne da zunubin. In ka roki Allah ka ce Allah ka gafarta mun, kai istighfarin kai Allah sai ce ni na yafe maka, amma ga bawa na wani kai maka za ka tinkare shi kuma ya yafe maka. In bai yafe ma ba ni ba zan yafe maka ba, don na ce ba zan zalunci ba, kai kai to ka je ka sille wannan zaluncin. Yana yafe ma shikenan, dama ni mai gafara ne mai rahama ne, shikenan sai in gafarta maka. To ƙarshe manzo Allah ya faɗi wannan ya zauna. Marra ta biyu, dan Allah inda wannan ne wa laifi ya gafarta min yafe min. Ita shi marra ta uku, dan Allah inda wannan laifi yafe min, in kuma mai ramawa ne irama, in wani haƙi ne ya kama na kuɗi ko na tufafi ko na wata dabba ko na wani fili ko gona aka riƙe man, ni ban shina ba, ta hanya ta aka riƙe ya faɗa zan bashi.
Aka shiru, sai Ukasha ibn Muhsin sai miƙe, ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka, mun tafi yaƙin Badar Kubra, kana kan taguwarka a tsaye, sai na zo kusa da kai na tsaya, sai ka ja da baya, ka ja da baya, har taguwarka ta rinka dungura ka faɗa ta, sai ka fahimci da wani a kusa da kai, kana waiwaiwa sai ka gani. Ya ma'aikin Allah, garin kai gaba sai ka ɗaga ƙabibu, bulalan manzo Allah sunanta ƙabibu, sai ka ɗaga ta, sai ka zugan ita a bayana, ban sani ba kana sane ko ka je dukan dabba ka ne. Manzo Allah ce, Ukasha ibn Muhsin, ai annabi baya wasa, ba kyau annabi ya ta'adda ya ɗau makami idaki wani annabi, annabi baya wannan abin da za ku yi na zamantakewa na wasa, shi annabi kowane annabi baya irin wannan abu. In kaga annabi ya abu, umarni ne na Allah ko kuma wannan shi Allah ya ce yayi wannan umarnin. Sai ce, Ukasha, ina neman afuwa, gafarta min, in kuma ka zama mai ramawa ne to wannan haƙinka ne, sai in ba ka rama. Ya ce, ya Rasulullahi, da zai yiwu da na rama. Sai ce, a to je ka gun Fadima ka ce ta baka qadibu, bulalan nan ta tana rataya a ɗakinta. Ina Bilal? Ice sauri ka je karbo. Bilal ita fi yana na shiga uku, na yi kaza, waye kaza, waye kaza, yanzu an samu wani mutum mara kirki, mara kaza, mara kaza, zai iya sakayya a bayan annabi waye. Ije ya kwankwasa Fadima. Wane ne? Bilal ne. Me ka zo yi? Ƙabibu zaki ban. Me annabi zai da bulala shi da baya jin daɗi? Ukasha ibn Muhsin ne ya ce ya da ke zai rama kisasi. Ukashan eh to ina zuwa. Fatima ta shirya ta ce mu je ni irama a kaina, ai ya haifa. Sai ce a'a ya Fatima ki haƙuri, a wannan gun akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu, akwai wani, akwai wani, akwai Hassan, akwai Hussein, duk ya lissafa mata wa'anda in an taɓa annabi sai dai ba su da rai kawai. Sai ta ɗau bula ta ce to kan ta fara taɓa mahaifina ni sai ta taɓa ni. Ta kwakwaɗa jikin ta ɗauka ta bai Bila, Bila kan izo shi ma izale jikinsa da bulalas. Izo miƙa manzon Allah, manzon Allah miƙa Ukasha. Yace to Ukasha matso. Yace da Allah ka ku zarge shi, haka Allah ya ce ai idan kai ai maka, in ya yaji wannan ra'ayinsa ne, in ya rama ba laifi ba. Ukasha ka daidaici daidai yanda ne maka, in ka ɗan ɗara ka ɗan ma ni na yafe maka. Ka ji adalci. Yace to ya Rasulullah, sai dai sadda aka yi dukan ka san mayafin nan ba riga a jiki, nan hannun a waje yake a kafaɗas, zallan jikin ariyan ka doka. Sai ce to matso in buɗe jikin na sai ka doka. Abubakar miƙe shi da Umar su biya gaban Annabi, ka ce kai Ukasha baka san matsayin mu a wannan fadar ta manzon Allah ba ne, kowa ya ƙwaya rigar sai zo ya durƙusa ce rama akan mu. Sai manzon Allah ce Abubakar, Umar, Allah ya san matsayin ku da darajar ku a wajena, wani baya laifi a ɗora wani abun Allah ba haka ba ne, ku yi haƙuri ku zauna. Sayyidina Usman ya tashi, baka san ma'aiki sirki na ba ne, baka san annabi dan uwana ba ne, kaza kaza, rama akai na ya sunkuya shi ma ya ce ya Usman ko ma ka zauna. Sai Ali tashi ya tafi. Annabi ce Aliyu yaka ina za ka? Yace a zan shiga gida ne. Yace a da aka zauna. Can jima kaɗan sai aka rasa Ali agun. Ya bi ta baya, bi ta baya, je ɗauko takobi zuro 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 laɓe. Annabi ce ina Ali? Aka ce ai na can. Yace Ali ce haka. Sai dan ajiye takobin a nan, koma nan ka zauna. Sai koma ya zauna. Yace Ukasha matso. Hassan da Husaini suka miƙe suka tsaya gabansa suka ce kai Ukasha, ka san musu bi ɗa Rasulullahi ne, jikokin manzon Allah ne, rama kisasi akan mu kamar karama akan sa ne, in kai masa kamar kai mana ne. Annabi ce ku zauna, ya ƙorata a'in, ya sanyi idona, abin da kuka faɗa gaskiya ne, amma ku bari wanda ya yi mas. Suka zauna. Sai mutane kai Ukasha, kai kai ka bari ba. Ya daga bulala haka ya riƙe, ya ce to ya ma'aikin Allah dan mazo suna Ukasha kakkai dukan nan Ukasha. Hankali duk ya tashi. Manzo Allah izo ikwaye bayansa, sai ga wannan hatimin mai kamar naman kurciya ya wani buɗe, sai wani walwal, sai ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ukasha sai haka in nan da ya cilla bulala baya, sai irin gumu wannan hatimin zalla iki ba shi a nan kirjinsa ya riƙe kam. Ya Rasulullahi, wa zai so ya rama kisasi a kanka? Wallahi baka taɓa dukan dabba da wannan hannun naka bare ka doki mutum. Yace kafin na musulunta na shirya ma kai kala kala, ni ne mai fiƙe kashi, In je hanyar ka in shige in rufe shi da yashi dan ka taka, in fiƙe itace in sassa ma a hanyar ka. Wata ran sai na taka, gun ya rinka mugunya jini, duk wani mai magani ya zo kaina ban warke ba. Wata tsohuwa ta ce ai mai warkar da ni kai ne, na zo gunka daga tofi ka shafa gu ya warke. Sai take cewa da ni duk wanda ya shirya annabi kaidi, wallahi in bai taɓa zallan jikin manzon Allah ba sai ya shiga wuta. Ya Rasulullah, shi yasa nake ta ƙoƙari na mallaki raina duk abin da za a gayin a gayin, wani ina zagi na, wani ina jifa na, wani ina kaje gida, wani da ina jin su. Ni na san abin da zan, ina so jikina zalla ya taɓa jikinka. Sai manzo Allah ya kewayo da shi haka, ya shafa kansa, ya kusa baina, kun san dan aljanna a duniya zalla gashi, sai ka faɗa ce to ga dan aljanna Ukasha ibn Muhsin. To daga nan wannan ya shafa shi wannan, har sai da annabi ce kai a ƙyale shaka, shafawa ta yawa, sai ya haɗa gumi, duk gumin an shafe daga jikin Ukasha. Gashi a zaune annabi ya bashi aljanna, kuma ya ce wannan dan aljanna ne a zo a gan shi, ba abin da zai wa Allah ya ci wuta. Ukasha ibn Muhsin me ya bashi aljanna? Jikinsa zalla ya taɓa jikin manzon Allah zalla alayhi salatu wasalam. To wannan ta sa annabi alayhi salatu wasalam da ya gaya sabai wannan kalma, kalmar nan ta ratsa su, ta ratsa jikinsu, sai yake cewa da su to kar ku ga na ce Ukasha irama, wallahi haka Allah yake ran alkiyama. Duk wanda isan yi wani laifi bai yafe masa ba a nan duniya, suka je gaban Allah, gaban Allah ba a yafiya, ba a yafiya. Manzo Allah a nan yake lissafa abu tara, ice alkiyama rana ce ba mutunci a cikinta. Duk wani mai mutunci da ka sani kuna yi da shi a nan, a ranar kiyama baka ganin mutuncinsa, ba za ka taɓa ɗaukar ladan ka kwaɗe tak ka bashi ba. Ka duba kimar uwa da ɗa, ba za ta taɓa bashi ladanta guda ɗaya ba idan ta haife shi. Shi kuma ba zai ga kimar baba ta bace ya ɗau lada guda ɗaya ba ta ba zai ba. Haka ma uba, haka ɗan uwa, bare wani aboki ko maƙoci, bare wani ɗan uwa na nesa. Manzo Allah ce duk wata nasaba ran alkiyama an daddatse ta, saboda ganin makoma guda biyu, ga aljanna ga wuta, ɗayan biyu zaka tafi a ranar kawai. Shi sa kowa a ranar ƙoƙarinsa a ce ga littafin ka hannunka na dama, in ta ɓaci to ta ɓaci, Allah ka tsare mu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce yau nawa ga watan Safar a Rabi awwal? Suka ce yau 6. Ice to in Allah da ina ta ɗauki ina munna, saura kwana 6 zan yi fati in koma ga Allah subhanahu wataala kamar ina na baku labari. To wannan magana da manzo Allah ya faɗa, sun san abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Ya ce musu 12 ga watan Rabi awwal an yi kwana 6, ya ce saura kwana 6. Suka yi ta kuka, sabayin an zo ana sallah suna kuka. Annabi alaihi salatu wasalam sai rashin lafiyar nan ta sake kama shi, rashin lafiyar wacce zai fati a cikinta, kuma sannan rashin lafiyar ta yi masa tsanani. Annabi tun da ya shiga gida sai ce na ɗakin wa nake? A ce kana ɗakin wance. Sai ce to ya za a yi? Sai a taro sahabbai Ahlul Baiti, su za su riƙe shi, sai a shiga da shi wannan ɗakin. Ƙarshe Abbas ammin manzon Allah ne, ya ce da matan annabi duk ku zo, ya tara su, ya ce da ni da mahaifinsa babanmu ɗaya, kuma in nema biyayya na karɓa addini a hannunsa, ni a matsayin baba nake a gunsa. Ku sani rashin lafiya ta same shi, ba zai yiwu yau ina can ɗakin a ɗauke shi, a'a ku yi masa afuwa ya rashin lafiyar nan a ɗaki ɗaya, ku yi afuwa. Suka ce duk mun yi zaɓa a ɗakin da yake so yi. Sai manzo Allah ce nan wani ɗaki ne? Aka ce ɗakin Aisha ne. Ce to abin ne a nan ɗakin. Sahabbai suka ce to ya zaɓi ɗakin da yake ciki, ɗakin Aisha. Matan suke jimu, Abbas ya ce ai ba wata magana, shikenan manzo Allah ya rashin lafiya ya je a wannan ɗakin. Wannan ta sa aka gyara ɗakin, sai da faɗi ma ta ce to kowa ya fita daga ɗakin, ita za ta jiyar mahaifinta. Ta zo ta zauna a ɗakin, illa an gari ya waye mata za a zo matansa a gaggaisa da shi, wacce zai magana ya ce mata kaza, wacce za ta tambaye ta ce mata kaza. Sabai suka ɗauki nauyin gidan, wato kamar duk abin da za a buƙata matan za a kawo aje. In kin zo gun annabi kawai gaida shi zaki, sai ki fita ki tafi ki. Annabi alaihi salatu wasalam rashin lafiya ta tsananta ta tsananta ta tsananta, ya kai saura kwana 3 manzon Allah ya fati. Sabai in sun zo suna sallah, sallah ba a yin ta a cikin nutsuwa, ana yin ta a cikin wani hali. To daga wannan kwana 3 sai manzon Allah bai ƙara fitowa masallacinsa na Madina dan ya sallah ba.
Yana kwance har ta kai baya iya wasu maganganu sosai. Sai ya ɗan samu sauƙi dab da yamma, sai ce a kira sai di ala kira shi, ce Aliyu, ka gaya wa al'ummata su kula da sallah, su kula da sallah, su kula da sallah. Ba wani abu da za ka aikata wa Allah ya kai daidai da sallah, babu shi. Shi sa ko sa aka ce wai za a karanta wani abu zai tsare ma daidai da sallah, ƙarya ne. Da akwai da manzon Allah bayaninsa. Ba ka da wani abu da za a karanta ko me shi wanda zai ɗauke ma sallah, babu shi. Ba wani abu da za ka ba a duniya gaba ɗayanta a ce in ka bi wannan abun ba kai sallah ba ka yi daidai, ƙarya ne, babu shi. Kana barin sallah a gun addinin Allah ka zama kafiri. Wannan ita ce al'adar da manzon Allah ya faɗa. Kuma duk abin da ba a bakin manzon Allah aka ji shi ba, to sunansa shirme wannan abin kawai. Sahabbai sun rawaito kuma sannan sun faɗa. Kullum sai manzon Allah faɗi sallah. Ka duba rashin lafiyarsa, bai taɓa fashin sallah ba. A zaune a haka ake sallarsa. Ya nuna yadda ake sallah a zaune, ya nuna yadda ake sallah har a kwance manzon Allah ya sallah a cikin wannan rashin lafiyar tasa. Inda tana da afuwa sai a ce manzon Allah ma baya sallah domin me sai a kwance, ko ba zai iya a kwance ba, to a kwance ike sallah. Sai ce ina wane, ina ku zo ku ga yadda ake sallar kwanciya. Yana kwancen ana kallon idansa, ina ima'i, yana ima'i da kansa, yana yi da idansa. Yace to kun ga yadda ake sallar kwanciya, a je a karantar da sabbai kan mutum ya kama rashin lafiya idan gabe ce ba zai sallah ba lokacin da ya fita, mutukar hankalinsa ina jikinsa. Kamar yadda ake yanzu, mutum bai da lafiya sai ya ki sallah ma, wai sai ya samu sauƙi ya tattara ta ice zai yi. A'a, annabi ya nuna yadda ake sallah a kwanci. In a da ciki ne ga yadda za ka yi, in rigingine ga yadda za ka yi, in kwanciyar magirbi ne ga yadda za ka yi. Duk annabi ya nuna yadda za a yi sallah. In ka ga baka yi sallah ba kawai hankalinka baya jikinka, to sai dai in wannan larura ce. Annabi alaihi salatu wasalam yana kashin gida kan cinyar sai da Aisha radiyallahu anha, sai ya ce ba ni ruwa, ta ba shi ruwa mai sanyi, zafin kansa yana ɗumama cinyar sai da Aisha. Sai ya ɗau hannun sai danna a ruwa, sai ya shafa a fuskarsa, ya shafa a kansa. Sai da Aisha ce ko ɗan tawul za a jiƙa ma, sai haka, sai a jiƙa ma tawul, sai haka da shi tawul ɗin dandanna a kansa. Ta ce in na zira ma ido sai in ga gefen inda ya sa ruwan sanyi a gun yana ɗan tiriri-tiriri kaɗan a tare da shi. Haka manzan Allah ya ka san shi annabi ana ba shi ciwon kan mutum 40 wanda ba annabi ba, shi kaɗai a ɗora ma shi kaɗai. Haka ake dama. Duk annabi in yana rashin lafiya cutar mutum 40 ta al'ummarsa shi ake ɗora masa. Ba daidai rashin lafiyar annabi take da kai ba, amma ba cewa komai, sai dai ya karɓi hukunci shi akan kansa, ya san abin da yake ji kawai. Haka annabi alaihi salatu wasalam yana zaune sai ga Abdurrahman, kanan Aisha ne, za ga an ce an karɓo ga Ummi Abdullahi, babar Abdullahi sai da Aisha, to ba taɓa haihuwa ba sai da Aisha. A'a, ta ɗauke shi ne take cewa kai faɗa zaman ɗana na ɗauke ka ba zaman ƙanina ba. Shi za ke cewa babban wa uba ne ko da uban yana nan daransa. Kuma duk in an rawaito an zaga an ce an karɓo ga babar Abdullahi, tare ba taɓa haihuwa ba ita kuma. A ƙarshe sai da Aisha yana shigowa sai manzo Allah izira mai ido ya kalle sosai, ashe hannunsa ne akwai asuwaki irin na goga na haka. To Aisha ta karanci manzon Allah ƙwarai, ta ga ina kallonsa, ina kallonsa, ina kallonsa ƙasa da sama. Sai ta kalla Abdurrahman sai ta ce zo, ta ce makin Allah ko asuwakin kake sha'awa? Sai ya haka da kansa, ta gane abin da annabi yake nufi. Sai ta karɓi wannan asuwakin, sai ta fiƙe shi inda Abdurrahman ya sa baki, ta kankare wajen, sai ta buɗe hannun manzo Allah sai ta sa ma asuwakin, sai ya riƙe. Da ya riƙe sai ya kalli Aisha, sai ya kalli asuwakin, sai ta ce ya Rasulullah ko in tattauna ma shi ya laushi? Sai mata haka da ka, har ma ya murmushi saboda ta gano abin da ya nufi. Ta ɗauka ta tauna ta tauna ta tauna, ta buɗe hannu ta saka masa, sai ya kallace ta, ya kalli asuwakin, ta ce ko in sa in goga maka? Sai haka, sai ta karɓa ta goga mata, goga mata, sai ya kallace ta. In ta goga ta wace sai ta ce ko ni ma ne? Sai haka ya ce ta yi. In ta yi sai ta ce shine ta ce ina alfahari da abu uku. Na farko ina alfahari da Annabi Muhammadu, a lokacin da zai fati yawon bakinsa yana shiga yawon bakina, yawon bakina ina shiga yawon bakinsa. Sa ka ji ina yawan faɗa ina cewa Aisha matar manzon Allah ce, wacce ifi so ma tun yana ɓoye son sai da sanya infisha'i ya fito waje kowa ya gani. Ko manzon Allah ya ce duk wanne ya aibaci Aisha da wani abu na ƙwaya zarra, ba shi ba Allah, ba shi ba Qur'ani, ba shi ba Annabi Muhammadu. Shi sa nace Aisha ko laifi ta ma ka kiyaye harshenka.
Ba a taɓa gidan manzan Allah a zauna lafiya, ba zai ba. Gidan baya laifi. A nan ƙur'ani ike sauka, a kan cinyata ƙur'ani ya sauka. Annabi yana kan ƙirjinta a kwance, Jibril izo ya taɓa shi ya sauka mata wahayi a nan. Tana jin abin da Jibril yake faɗa. Irin wa'annan matan tatattu tsarkaka na annabawa, ko wani abu ce Aisha kai a ce mata ya abin ka zo ka faɗe shi. To bare ƙarya da shari, Allah ka tsare mu. Dan ana tuntuɓe da yawa akan gidan Annabi alaihi salatu wasalam. To wannan ta sa ta ce tana alfahari da abu uku. Na biyu ta ce lokacin da zai fati yana kan cinyata. Ta ce na uku alfahari na a ɗaki na inda nake zaune a nan aka sa manzon Allah. Ga gado na gashi duk a nan kuma nake kwana. Duk wanda zai zo ziyara ne zai tambaya in buɗe maɗaki na izo ga manzon Allah. Ta ce wannan abu ina alfahari da shi. To ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam sai da ta kai a ranar da zai fati shine ranar Litinin. Wannan daren Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗaga kansa sama yake cewa
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.